Laifin wani. A ce aure yau kwana nawa ne da zama auren da Yahaya? Bai sati 3 ba. A ce yarinya kullum tana gida?
Baba, wallahi ba.
Ya ba laifin ka ba ne. To laifin waye?
Baba, ita ce ba ta son abin nan baba.
Ba ta so. To don ba za ka faɗa mutum farko ba.
Baba,
A ce
Baba, ni ra'ayin ku nake bi baba.
Au. Ra'ayin ma kake bi?
Ni zan fi da sani baba ki.
So ba ka ma son ta. To don baka faɗa ba ka son ta. Kana son ka raba mu zumunci ne ɗan uwana. Ɗan uwana ƙanina ya ga ya kamata ya baka yarinyar ka aura, amma ba za ka zo ka faɗa ba ka son ta ba, shikenan sai ka bari ku ai auren don zumunci ya lalace.
Ra'ayin ku ban yawa na ban ta son wannan aure ne, shi sa kawai ne
Don me baka faɗa min ba? To za abin da nake so da kai. Ai ƙoƙari a raba auren nan. A raba auren nan, ka je ka nemi wadda kake so take son ka, ita ma ta samu wanda take so yake son ta. Don zaman lafiya tsakanin ɗan uwana da kwanciyar hankali shine mai kwanciyar hankali na. Kai kanka zaman lafiyar ka ko ku samu wanda kake son a zauna lafiya shine kwanciyar hankali na. Saboda haka kai ƙoƙari a raba auren nan. Ni na sai zan bishe shi. Yanzu ƙoƙari zan ma in je wajensa. Insha Allah.
A wallahi, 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 wallahi zai yi ba, wallahi ba za ka dake ba. Wallahi akan wani ba za ka dake ba. Akan wani wallahi wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba dan zan ya ko da mata haƙi sai sama da sai wallahi ba wani ba za ka ba. Wallahi ba za ka ba za ka Wallahi ba.
Ba za ka ba.
Dan me ku ja wani wallahi za ka
Wani ne wani ne wani ne wani ne.
Me hujja? Ka fara yaji, ka fara yaji, kai wallahi ba za a dake ta. Me hujja? A daki mutum a hana shi kuma.
Bari da maki magana.
A gari shekaran jiya na to lafiya ne ko?
A lafiya la, wani special assignment na zo. Asan ina ta tunanin dama inda ina zama settle inda zan je nemo address ɗinka.
To bismillah, sai ka shigo.
Zo mu je ga wurin naka.
Shigo, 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 shigo.
Kawai ko
Ai ka zo gida, bismillah.
Balarabe, har abada idan mutum zai yi, idan mutum babba ne, ya riƙa sanin babba ne, kada ya ce sai ya tursasa wani mutum ya yi abin da shi baya so don yana da iko da shi. Abin da kana maganin nan kwaɗe ce akan maganar yara. Rashin zaman lafiya kullum tsamari yake. Kuma ko da yake na sani kai ba kana nufin wani abu a cikin zuciyarka ba, don gyara zumunci kake saka maganar nan. Kuma shi gyaran zumunci ko kwasadar zumunci yana iya samun gurɓacewa. Yanzu Balarabe, ya kamata yaran nan kullum tana gida, kullum tana gidanka, ko a kullum ba zaman lafiya, kullum ba zaman lafiya. Balarabe, ya kamata a ɗauki wani mataki.
Shi yasa a same su a musu duka, a ba su kashi. Inda za ka yi ka bi ta tawaye da nake na ɗauko yi, ba za a samu haka ba. To ba wanda ke taimaka mu.
Balarabe.
To ai ba su suka haife mu ba, mu muka haife su ba, sai mu sa musu ido sai abin da suke so.
Balarabe, ba fa irin al'adar mutan da za ka ɗauka ka riƙe a cikin zuciyarka ba. Wanda da idan aka ga yar wane sai a ce an kama ɗana, ko idan ɗan wane ya tashi ya ce ana ba ƴata, an wuce wannan zamani. Yara fa sun riga sun ilimi. Balarabe, dole ne a bai yaro dama ya auri wadda yake so, ko a bai ita yarinya dama ta aure da take so. Yarinya na fa ne magana da ita, to ta faɗa min komai abin da ya faru.
To
Kafin magana da ita. Mun yi magana da ita. To, saboda haka ni yanzu abin da nake son baka shawara. Yarinyar nan a haƙura da abin nan. A bata wanda take so. Kai kanka za ka samu kwanciyar hankali, ni ma zan samu kwanciyar hankali.
Yara, ni fa duk abin da nake yi ba fa don su yaran nake yi ba, dama saboda kai ne. To amma tun da ka ce haka, in dai babu wani damuwa, shikenan mai sauƙi ne sai abin.
Dakata. Ba na fatan ka sa wani abu a zuciyarka. Tsakanina ga Allah ina faɗa maka ne don saboda a samu maslaha. Kuma ba na sa wannan abu ya zama to ya samu ɓaraka ko yaya tsakanin zumunci ne da kai.
To shikenan.
Tsakanina ga Allah ba ina maka zance ne don saboda wani abu a cikin gilli a zuciyata ba.
Na shikenan, shikenan na fahimta.
Saboda haka Balarabe ya kamata mu riƙa duba duk abin da za mu yi mai ma'ana.
To, in an dai ma raba su kan shi wancan ɗin da wanda take so sai na tsaya tukunna duba. Yaya?
Yanzu a nana in zo in tura a kira ki in yi wajen minti 30 ki fito ki ajiye ni sai ka ce wani wanda na zo roƙo.
Akwai yanzu ma da na fito matsa min akai na fito.
Au, matsanta miki ma aka yi? To bari in gaya miki. Zan tafi zan aiko duk wani abu da aka sani na kawo gidan nan a dawo min da kayana, in ba haka ba kuma zan kai kotu.
To me abin kaiwa kotu a nan? Me abin kaiwa kotu a nan? Kana nufin allurar ka da ka kawo an taɓa maka ne? To za ka ji in gaya maka. Dama wani alƙawarin da aka tun ina ƴan yarinya na ne ban san ciwon kaina ba, yanzu ko na san ciwon kaina ba mai cuta na takura min rayuwa.
Ke, ta hanyar yanzu na huta abin da ya san ma na aure ki kawai da likitoci za mu raba abin da muke.
Eh to, sai a ba su. A saboda bai bako ba? Eh, a ƙanina ne. A ba nan garin yake ba zuwa yayi. To, in na sallame shi? To ba laifi. To madalla.
Alhaji ka hau kenan. Wato sai dai kawai ka kamo hanya ka taho kai kaɗai. Ka ƙi ka ɗauko mana Hajiya Hanasu ba ta zo dai ko dai yinin nan dai da kake yi dai ka koma dai ai ya kamata ta zo mu gaisa.
Kwantar da hankalinki. Ai kuma sanar lafiya ai shikenan.
Haba, gaskiya ina so in ganta sai dai a waya kawai za mu dinga magana. Ai ta daɗe ba ta zo ba sai dai kai kaɗai ka ta zuwa gun naka ɗan uwan.
To ai kin yi sa'a tana da lafiya dai. Lafiyar ta kalau tana da lafiya saboda haka ai ba
Madalla, suna kuna nan kalau dai.
Fata na dai duk iyalin lafiya.
A lafiya kalau.
Rannan na sami saƙon waya da kayo.
Eh.
Eh, kuma na yi duk abin da ya kamata.
To.
Ya ma bayani.
Sai dai yaya akwai maganar ita wannan yarinya Aimana.
To.
Akwai da daɗewa da na taɓa ka bayanin cewa wani washi alka ya kawo kayansa. To gaskiya yaya ni ina ganin alka ɗin nan zan tattara kayansa gaba ɗaya ne in maida mashi. Dama dai dukkanin abin da ya kawo suna nan a tattare. Don haka a iyakar dukkanin binciken da na yi sai na gane kawai ya kamata in maida mashi kayan.
Lafiya?
Lafiyar da yake nan, amma dai a binciken da na ya zanna ganin ya kamata in maida maka kayansa kawai.
To, Hajiya, ai an ce duk inda aka daki jaki taban jiya ne. Wannan dai sake maimaita kake. Ni na gaya maka tun lokacin da yarinyar nan ta koma wajenka. Sanda duk Allah ya kai mu lokacin aurenta, ka sami mutumin da abu ana ba ake nema ba hali. Duk mutumin da ka same shi mai hali na gari, ka yaba da shi, ka ba shi kawai. Saboda haka ni ba sai an sake min bayani ba. Yawwa.
To, har yanzu dai a cikin yadda lamarin ke tafiya akwai wani yaro wanda yake yanzu suna tare da ita a can. Shi baƙo ne, ba mutumin can garin ba ne. Amma a iyakar tattauna da muka yi da shi sai na gane cewa shi na ɗan nan garin ne. Har ma nake nuna masa cewa ai ni ma ina da yaya a nan garin. To shine yanzu a iyakar binciken da na yi na gane cewa dai yana da hankali da kyau. Kuma ni na yaba da hankalinsa. Don haka a gaskiya yaya shi nake son haɗa da wannan yarinya.
Ai ya rage naka.
To, gargaɗi ɗaya dai zan maka. Kar ka nuna wa kowa zai aure yarinyar nan cewa ba kai ne ubanta ba.
To,
Da ni ba ruwana.
To shikenan. Wannan ai mai sauƙi ne. Amma maƙwabtan mu dai yaron yake. To kuma ni ba da hankalin shi da kyau.
To.
Eh.
To Allah ya sanya alheri.
Amin.
Eh.
Amin.
To Allah ya tabbatar da.
Amma da me yasa in 'yan sanda sun canza kaya suke canza kamani?
Ka tambaye kaza hanyar rafi, tambayi agwagwa sha labari.
To ka je nesa wanda ake yi don shi sai ya fahimta. In kuma ka ɗau haske sai ka je birni ka sato kujerar sarkin garin.
To kar ka damu abokina, in dai dan wannan ne na ɗau haske kuma na gane har na shiga birnin na sato kujera. Yanzu kawai abin da ya rage mu so nake in gane bambanci tsakanin tuyar manja da ta man kuli.
Kin ji ai malam, wai abokin ɗan biri ake wa dariya ya sandarsa ta makale a sama.
Bayan tun kan ɗan aka kwanɗi ba.
A to shi ne.
Abokina aka ce.
Gaskiya na nan ko tun da aka riga aka raba aure na da yaya ko kwata sai hankali na ya koma kan Aimanu.
Yanzu ke har yanzu baki haƙura da shi ba? Sa'ad banki ba sa son wannan al'amari, an haɗa ki da ɗan uwanki a sanadiyar shi, amma har yanzu baki haƙura ba.
A'a. Me yasa ku rabu da shi? Domin ina son shi. Tun farko da ma shi nake so.
Amma ni a gani na tun da su Abba sun riga sun aura miki ɗan uwanki, kin fito sai ki haƙura da shi. Kuma ni ya fito sai ki aure shi.
Zai rabuwa. Domin sai na aure shi insha Allah.
Kai, dan Allah ki daure ki bi maganar su Abba.
Wai, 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 wani ba zai yi ba. Wala ba zai yi ba.
Haka ma za ki ce.
Wala ba zai yi ba gaskiya. Gaskiya kam. Wallahi san shi ne.
To ni yanzu shawara da ta ƙarshe sai dai mu ta addu'a kawai Allah ya zaɓa mana na gari.
Yanzu kika zance. Wala an kika zance. Abin da za a ta yi kenan.
Alaikum. Baba ko ta kai ne? Ha? Yawa. Na gaji. Lafiya kalau. Na sauke.
Wani abu ne?
Wannan mutumin da nan haɗu da shi fa a waje.
Alhaji Dan Asabe.
Shi da Alhaji Asabe da kike ga mutum cewa Alhaji Asabe yana miki hidima da shauransu?
Shi ne.
Da mu da Alhaji Nafi'u muka san shi baba.
To ai ba ku san shi da Alhaji Dan Asabe.
To na ji me ye dalilin sa? Ne inda shi shige har yanzu yana miki wannan.
To iyayensa su ne suka yanta kakanninmu. Mu iyayenmu bayin kakanninsa ne. Su ne suka yanta su. Shi ne dalilin da yake min wannan hidima. Wani abu ne?
Ba komai. Ya san ni ne wajen ki ne?
Na sani, kai ne baka san shi ba. Ina Sanadiya kuma?
Sanadiya tana nan lafiya. Ta leƙo ni?
Ta ɓullo man. Dan naman da ɗan Asaben ya duk ta tsantsame shi.
Har nama yake kawo miki?
To, shi yasa ake kula da ni ake min wannan hidima.
Ya san ke ce babata? Ko ba ku taɓa tada zancen ba?
Ya sani mana. Ai, ya san kai ɗana ne mana. Wani abu ne?
Ba komai. Ba komai baba. Ya jikin naki?
Alhamdulillah.
To, madam.
Malama Fatima.
Na'am, Musa.
Kin ga tun farkon haɗuwar mu da ke, ni dai a gare ni Allah ya sani ban ɗauki lamarin da wasa ba. Saboda haka nake ganin ya kamata ke ma in sanar da ke irin abin da yake na tattare da ke a zuciyata. Bai kamata a yadda nake a ce in zan yi sha'ani musamman irin wannan na ɗauko shi da wasa ba ko? Don dai insha Allahu a tare da ni ba wani abu da nake tunanin zai iya haifar da matsala. Sai dai ke ce ban sani ba.
Wala Inusa, kakka ji komai.
To shikenan.
Don ni tuntun na riga na sanarwa da mahaifiyata.
Shikenan, na ji daɗi gaskiya. Inda yake haka ne to. Kina ganin daga yanzu kowane irin lokaci in na koma gida na iya turo magabata na?
Wallahi ni ko gobe ma ka turo ba.
To shikenan, gaskiya in haka ne na gode.
To Allah ya rufa asiri.
Wato ni inda ta fara, ka san da zan shiga gidan ne muka haɗu. Yana min magana sai na ƙyale shi. Sai na shige cikin gida. Ina shiga sai tsohuwa ta dinga warware min.
Kaji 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 yadda abu yake. Abin ya ɗaga man hankali. Ashe kakannin kakanni can. Ashe kakansa shi ne ya yanta kakana.
A bauta.
A bauta. Kuma sai zama yi daɗi suka ci gaba da zaman su gaba ɗaya.
Ya yanta shi
Ya yanta shi. To kaji yadda abin ya taho.
To gaskiya Balarabe, duk da dai ban san gaibu ba, ko da ba ni da masaniyar haka za ta faru ko za a gano haka daga baya, amma ina da tabbas ɗin in an tafi tilas sai wani abu mai kama da hakan ya faru.
Ai Alhaji, wato na
Yanzu me za ka yi kuma yanzu?
A'a, ai yanzu mai sauƙi zan yi.
To.
Tashi zan yi kafa da kafa. Ai ni ba jahili ba ne. Zan je har gidansa.
To shi ne zai gafarta maka ko ni?
A'a, ai kai na wani. Allah ka bar wannan magana. Kai na wani. Kuma ka daina kawo wannan maganganu.
To shi ke to tun da an yi haka. Ina zance ya kwana game da matsalar aure?
Alhamdulillah. Ni ba fa zan ji nauyi ba. Zan tashi kafa da kafa, ba aike zan yi ba, zan je har gidansa. In roke shi gafara. Da abubuwan da muka yi wuce. Magana kuma yarinya da yaro ba mun kaɗa su, Allah ya haɗa su. Ba mun isa mu raba ba.
To na ji daɗi. To ni kuma da ni da kai.
Ni da kai? Ai muna nan a haka. Muna nan tare. Yaran mu duk su zama namu. Mu uku. Yara ba uku ba ne suka haɗu? Shi kenan. Amma kai ma na roƙe ka gafara tsayyar da ne maka.
Kowa ginin bai.
Allah ka yafe.
Salamu alaikum. Yawwa. Baban naki yana nan?
Eh, yana.
To.
Yanzu kake tafiya?
Yanzu nake tafiya.
To, wuce da kayan, wuce da kayan. Wuce da su. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Kana nan dama?
Eh, zan fita.
To, alhamdulillah.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
To, madalla.
A'a, sannu da zuwa.
Yawwa.
Wai, wai, wai.
Hajiya, ya labarin wajen su Aminu da ɗan uwanki Bazillahi?
Lafiyar su ƙalau. Lafiyar su ƙalau. Ai a yadda ma nake samun labarin sa, har ya sami yarinya a can wurin.
Kai, shi Aminu?
Eh, ya samu wata a yi mana.
Kuma?
Ai zancen zai zo gurinka. Shi ba layin ai na san zai ɗauko zancen ya kawo maka abin ya yi ƙarfi.
Alhamdulillah, ai haka ake so. Da na ɗauka ai ba zai tankwari ba akan maganar yarinyar nan.
Sanadiyya.
Sanadiya. To kin ga gwara da Allah ya sa yi wa kansa nasiha, ya waje can Allah ya haɗa shi da rabansa. Kuma shi dama haka aure yake.
Haka sha'anin aure yake. Shi dai abokinka ka ga dai yadda abu ya zama.
Abokin faɗa na?
Eh. Ga ma da yayi haka ɗin.
To dama addu'ar da ake kenan kullum. Kullum kai fatan Allah za a maka abin da ya fi alheri a rayuwarka.
Amin.
Ba abin da kai ka fi so ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Fatan wannan shefi zai zama masa alheri a rayuwarsu gaba ɗaya.
Gaskiya, amma can ana ta zance guda ɗaya, zance guda ɗaya, kaga Allah ya kai shi kan daidai.
Shi Alhaji Balarabe ai bai fahimci abubuwa ba ne. Da ya fahimci da muke da shi, da duk wannan abubuwan ba su taso da gare shi ba. Wallahi.
To matan mutum kabarinsa.
Haka ne.
Da Allah ya matar tashi ce ko me za a yi sai ya auri Sanadiyya.
Wato Aimani sai kuma ga Imani.
Aimana, ita matar Aimana. Ashe akwai mace ma mai irin wannan suna.
Eh, akwai mana. Ai sunan mai ɗumbin tarihi ne. Mai fatan da Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Alaikum salam.
Baba, ya
Wa?
Shi ɗin.
Oh, to saurayin naki? To, kin gaya masa cewa Tuhamu ɗin baya gida ko? To, shi kenan ya shigo.
Abin da wani ce ka shigo.
Allah. Amma na yi haka ne ko?
Kai!
Kin san manya. Nan kuma aka biyo ni? Wani kuma ya kashi da
Baba na ne. Baba ga nan.
To. A'a, amuran azima. Ai mani bismillah, bismillah, shigo shigo mana, samu waje ka zauna. Bismillah, ba wani abu, zauna zauna. Ai mani kai ne? To, lafiya ne ko?
Wajen Aimana na zo.
Daman kai ne wanda suke bayaninka? Baki. To, Aimani garin yaya, wane tudu wane gangare kuma har haka ta faru?
Eh to, na ganta ne kuma sai na ji ina son ta, shi ne yake zuwa ko za a bani ita aure.
Auren azima. To, a Aimani, wanda duk fahimtarsa da rayuwa ta zama kaɗan, to kunyarsa a rayuwar za ta zama mai yawa. Ba ni da tabbas na cewa haka za ta faru, amma ina da tabbas na in dai an tafi sai wani abu ya faru ko da ba irin wannan ba ne. To amma abubuwan da ka yi, Allah ya sa kana riƙe da ba'arin abubuwan da ka faɗa. Musamman kalmar ka ta ƙarshe wadda ka ce in jiƙa 'yan nan in sha. To, na jiƙa ta, amma kuma ban san kuma ya za a yi buga shi wajen shan. To, kuma dai menene? Abubuwan da kai a baya gaskiya abin da ne ta tunani na kasa ganewa shine menene ainihin abin da kake tunƙaho da shi. Idan dai maganar rufin asiri ce da ɗan wani abu kamar yadda idonka ya gani ko a nan inda kake domin mai gidan ƙanina ne, ko a gidana da kaje, ka san babu wani abu da nake sha'awa a gurinka ballantana na fi'u. Kuma in ban da lalacewar lokaci ta wata fuska kuma ci gaban lokacin, da ka kalli wannan yarinyar, ka kalle ni, ka ga mutanen gidan nan da na gidana, ka san bai kamata mu haɗa zuri'a da ku ta fuskar aure ba. Amma duk na kau da wannan. Domin ko ba komai dai fatar mu tana nuna maka cewa mu Fulani ne kuma masu asali. Ka kula Fulatani har abada yana sama da Babarbare. Domin ko da ake cewa shehu naku, ka san shehunmu shine duk ya naɗa shehunan gaba ɗaya. To, mu ajiye wannan. Yanzu zuwan da ka yi wajen ita wannan yarinya, ba zan iya baka amsa kai tsaye ba, duk da abubuwan da kai suka wuce ba ni da niyyar ɗaukar fansa. Amma ba zan iya ce maka za a baka 'yan nan ko ba za a baka ba. Dalili mai gidan nan ƙanina ne kuma a hannunsa ta girma. Kuma ni alkawari ba na tayarwa, na ba shi dama duk wanda ya ga dama ya ba 'yan nan. Kaga yanzu ba zan dawo kuma daga baya in zo in ce ina so a baka ba, amma in shi ne ya ga zai baka to wannan ruwansa. Wanda ko hakan din ne kuma ya kamata ni ma mu zauna da shi mu tattauna akan abubuwan da suka faru suka wuce a baya. To abu na biyu mafi hatsari kuma na ƙarshe, amma ina jin tsoron ko da mai gidan nan zai yarda ya baka yarsa, domin yarsa ce. Kada sababin rikici na rayuwa wanda baya ƙin faruwa tsakanin kowane irin mutum ballantana ma'aura ya faru Ka dawo mana da ita kuma ka ce mu jiƙa mu sha.
Baba kai haƙuri. In Allah ya bana haka za ta faru ba.
Yawancin abubuwa in suka faru akan kawo Allah, amma sanda aka haifar da sababin da ya faru da abin ba a kawo Allah. To, yanzu sai ka tafi. Sai abin da hali ya idan mai gidan ya zo muka tattauna kuma ma san abin yi.
Na gode.
Yaro kyau take.
Ba za yi ba. Shedanin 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 gaske ne na ga alama. Mu za a zo a shedanci kuma kenan ashe? To ban da wulaƙanci yanzu shikenan ka ga wannan ai mu za wa iskanci. Mu zai zo ya wulaƙanci a nan gurin?
Alhaji, saurare ni mana, eh? Wannan abu da kaga ya faru, ai ba yinka ba ne. Allah ne ya ikonsa. Eh? Ka san menene ya sa, wani dalili ne ya sa Allah da ka san shi ne a garin nan? Ka san shi Ubangiji wato in ya tsara al'amarinsa duk yanda yake so haka zai kasance. Ba wani da ba ka san yaron nan ne a nan to. Eh Alhaji, in abu ya faru irin haka ka dinga kwantar da ranka, kana kwantar da hankalinka, ka duba su wane ne a gaban ka suke tare da kai. Amma ba zai yiwu ranka ya ɓaci hankalinka ya dinga gushewa ba Alhaji. Eh, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Kuma waɗannan yara da suka haɗu Allah ya haɗa su ba a san menene ba. Allah shi ya bar wa kansa sani. Eh?
Ni abin da na gani kamata a ɗauka komai muƙaddari ne, kuma Allah mai iko ne akan bayansa ta kowace irin hanya, kamar yadda Hajjiya ta faɗa a baya. Abin da in ka duba za ka ga kamar kaddara ce, kuma da alamun Ubangiji na nufin wani abu a cikin lamarin nan. Nadama, ƙarshen nadama yaron nan ya yi ta.
Nadama? Nadama? Wace nadama? Ai bai ma yi nadama ba tukunna. Bai yi nadama ba tukunna inda kaga da muka da yaron nan ko sai na bubbuge shi a nan gurin ya so ga abin da za a yi. Nadama ai bai nadama ba tukunna.
To, da hamu. Dama dai an ce ta yaro kyau take, ba ta karko. A lokacin da yaron nan ya yi abu shi a tsammaninsa da tunaninsa kila ya burge. To amma ba a je ko ina ba labari ya canza. Har abin ya zo mu ma ya bullo ta sigar da ni kaina ya bani mamaki. Na yi tunanin ɗau irin matakin da za kake so ka ɗauka yanzu. Amma sai na auna na ga cewa duk abin da yake tafiya a rayuwa biyu ne, zahiri da baɗini. To mu zahirin nan ita muke kallo. Baɗinin nan da ba a gani tana da haɗari. Tana zuwa wa mutum da abin da bai taɓa lissafinsa ba. Don haka kawai ni yanzu a matsayina na ɗan kallo shawara nake baka, tunda 'yan nan 'yarka ce kuma haka muka yi da kai, na yadda duk wanda kaga dama ka bashi, har yanzu ina kan wannan mataki. Amma ina baka shawara ka haƙura ka ba wannan yaro kamar yadda ni ma na haƙura na sarayar da haƙƙina. Tun farko dama na gaya maka cewa uban yaron nan da kansa bai ji daɗin abin da yaron nan ya min ba, dan na gaya maka ɗan abokina ne. Duk abin da ya ina ɗaukarsa ne a matsayin shashanci na ƙuruciya. Kuma na san ina da tabbas ko da ba a yi haka ba, in dai an tafi wannan abin da ya yi lallai sai ya yi nadama a kansa, domin haka tsarin rayuwa yake. To don haka ina baka shawara ka haƙura.
Shi kenan yaya, shi kenan.
Kai kuma dama dai ko a lahira wani yana cin arzikin wani. Duk abubuwan nan da yaron nan ya yi na ƙyale shi ne don dalilai uku. Baɗinin nan da na faɗa tana da haɗari, da kuma ubansa alaƙanmu, sannan da mutuncinka da nake gani. Domin na yaba da irin kai kawo da irin rawar da ka taka a al'amuran da suka wuce a baya. To ina so ka ringa ja masa kunne, ba shi da hankali.
Mana ba komai. A'a. Abin mamaki. In ce ko batan kai kai ne.
Na yi ho. Wallahi sanu dai. Na gajiya.
Salamu alaikum.
Lafiya, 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 alhamdulillah.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Ya gida?
To lafiya kalau, lafiya kalau, madalla.
Ya iyali kuma? To madalla.
Yawa. Kai kai kai. Allah ya kyauta.
Ai na yi mamakin ganin ka. Ko ce ko lafiya?
Eh, lafiya ce ta kawo haka. A wani lafiyu a gaskiyan magana, wato ba ni so in zama jahili. A har ya zama da cewa kunya in ɓoye wa kaina don wai kar in zo gurinka akan wannan magana wai ina jin nauyi da kunya, to sai ya fi kuma laifin da na yi na da wannan laifin sai ya shanye shi gaba ɗaya. Shi ne na zo gurinka na kai wannan shi ne daidai na zo roƙe ka gafara a dukkan kurakurai da wani wanda ka ji na yi maka da wanda ka gani wanda ni ne na yi shi da ke neman ka yafe mu don Allah a bar wannan abu kuma.
Alhaji Balarabe, ai ka san dangantaka ta ni da kai. Ai yanzu mun zama ɗan uwa. Kuma
Ba ma sai kai magana ba. Ai zaman ɗan uwan ba kai za ka faɗa ba. Tsohuwa ce ta gaya.
alhamdulillah.
Duk ban sani ba. Ai na biyu ashe duk abubuwan da ake samu da an da ake bayarwa da shugabansu ashe kai ne kake bata. Ban sani ba. Kuma ashe dama tun can fil azam akwai wani abun ma da ta taso duk sai ta tabbatar mu bayani.
Sosai kuwa.
Ni ban sani ba. To Allah don Allah wannan abu ya wuce. A yi haƙuri a yafe shi.
Allah ya gafarta mana baki.
Amin. Amin.
Kuma na san duk abubuwan da suka faru. Na san a matsayinka na mutum mai tunani mai hankali, na san ba za su faru haka kurum. Na san dole kana da wani muhimmin dalili. Kuma ni kaina a bayan zuciyata ina tsammanin ina jin kishin kishin ɗin wannan dalili a can bayan zuciyata. Saboda ba kai kaɗai ba.
Allah kyauta.
Hatta iyalina sun nuna min irin kurakuran da na riƙa yi da hulɗata da jama'a.
Alhamdulillah.
To wataƙila kai ma wannan yana cikin ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan abubuwa suka faru.
Kana bi
Amma duk da haka abin da muke roƙo mu gafarta wa juna. Ba ni kaɗai ne na gafara ba. Kuma ina roƙon ka gafara duk abin da ya faru tsakaninmu, mu gafarta wa junanmu. Mu bar shi ya wuce.
bacin wannan a gaskiya ai na fi'u ba zai yiwu cewar mun yafe wa juna ni da kai a fahimce mu ba. Babban magana guda ɗaya ita ce sai mu nuna wa duniya mun yafe wa juna. Me ya ko za mu nuna? Wannan yaro ya auri yarinyar nan ta wajena. Eh? Aka ce da kai Aimaniya aure sanadiyya, ai magana ta ƙare. Ai ƴata ta zan ɗan ƴarka, ɗanka ya zan nawa.
Haka.
Ina ganin shi ne fakat. In mun yi haka, to duniya ta san cewa mun shirya mun kuma yafe wa juna.
To ba komai. In dai don wannan ne.
Shi wannan ƙwarai.
Su yara dama mun san ba su da matsala. To mu kuma daga ɓangare na a shirye nake. In yanzu ka ce kulle zan ce maces. Allah dai nuna mana lokacin mai fata kuma Allah ya sa akwai albarka a cikin wannan abu. Ba kuma Alhaji Balarabe. Zauna mana baka sha kurba ba. To madalla, na gode fa, na gode. Na gode ka ji ko? Kar ka ji komai. Nan gidanka ne. Ko da yaushe kake so ka zo. In kana da wata matsala Allah ya za a yi. Sauka lafiya. Yadda mutum gida. Na da.
Kamar da yadda aka fafara wannan maganganu, duk dai maganin ya ƙare akan cewar duk irin abubuwan da ya faru a da da shauransu, to muke neman gafara da yafiya akan abubuwan da ya faru a da. Alhamdulillah, dama tun farko na samu wannan kuma ba na so ko kaɗan A ce za a dawo da abubuwan da ya fice na da, saboda an fahimci juna. Kuma ina kira ga duk wanda zai kafe akan maganganu irin nawa wanda da aka yi, to ina neman ya warware ya daina. A kasancewan haka an nazo da ɗan uwana, wato shine uwanmu, domin ne saboda ya zo duk a haɗa a wuri ɗaya, a yafe wa juna, a zauna lafiya da dukkan abin da za a yi. Alhaji.
Wannan da kai ya yi kyau, kuma na ji daɗin yadda ka fahimci al'amura yanzu. To, duk da irin tabar da ta riga ta faru a tsakani da irin abubuwan da suka faru da suka jawo wannan tangarɗa, to Allah dai ya warware mana ita, tun daga shi yanzu Aiman ma zai auri Sanadiyya, kuma wannan ya tabbatar mana cewa mun zama cikakkun 'yan uwa ko ba yanzu ba. Allah ya tabbatar mana da alheri.
To alhamdulillah. To ni magana ta takaitacciya ce, sai dai akan mutum biyu ya kamata in yi maganar, wanda kuma ina ga taron kamar bai cika ba domin ba ɗayan biyan. Ina abokin
Ai wani ɗan uzuri ya abin da sa
ko kuma kunya ta hana shi zuwa ba. To tunda baya nan, gare ka abokina, kai akan ka zan yi magana.
To za sake dawo da tashin tashina?
A ba dawo da tashin tashina ba ne. Abin da nake so in yi shine zan maka nasiha. Yanzu dai ban san wani hawa wani gangare ba, har aka gano cewa ashe abin ma duk ɗaya ne, kuma ga yadda abubuwa suke ma ga yadda abubuwa suke. To ni wa'azin da zan maka shine irin taurin kanka da nacewar da kai da kafewar da kai ɗaya, wanda duk lokacin da na zo zan maka maganan nan baka saurare na, to ita ce nake fatan Allah ya sa abokina nan gaba ba zai kuma yi ba.
To Alhaji, ina gani ya kamata in ce wani abu. Yawwa, ni abin da na gani, ai wannan zama aka yi a sulhu, ba wai a tsaya ana jan magana ba. Tun farko kafin a nisa sai da ya fara cewa wannan zama an zauna ne don a sasanta komai, shi ya sa ya fara ɗauko wannan magana, ya nuna ya kuskure, kuma sannan ya nuna ya na dama akan wannan magana. Saboda haka a sai ana jin wannan magana, ina ganin gaskiya bai taso ba.
Abin da duk ya faru baya ya riga ya wuce. Abubuwan da ya kamata a yi a zaman to a samu addu'a kyakkyawa tsakanin mu, ƙara ƙulla zumunta da yaran da mu kanmu mu sake zama iyaye.
Ya riga ya yi duk bayanan da ya kamata a yi. Da haka ni sai dai kawai ya yi mana addu'a kurum.
To, wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Mata na kuyi tafa tafa, shanya ya cika rumfa rumfa.
Shanya ya cika rumfa rumfa, kanwata ni tafa tafa.
Mata na kuyi tafa tafa, shanya ya cika rumfa rumfa.
Shanya ya cika rumfa rumfa, yaya ta mi tafa tafa.
Mun yi ɗawainiya, duk mun sha wuya, raki mun kiya. Yau Allahu fa ya sada mu duka dan mu zancen ƙauna. Ko ba na gida, babu gada-gada, in ji uwar gida. Ke da amarya ku ɗau haƙuri jurewa, kar ku yi zancen ɓarna.
Sami tattali, zan hana gantali, ba ma kwalkwali. Za mu kasance yadda ka san mu, za mu zame san ba ɓatawa. Yaya ta kiji, zumɗe karmiji, yi mini agaji, yayin Mun zama tare yayin kunci mi kamewa. Ka da gwangwani, mun bar tagumi, zami gangami. Don kare maka haƙƙin ƙauna shi ko gidan ka miyo karewa.
Mata na ku yi tafa tafa, shanya ya cika rumfa rumfa.
Sanya ya cika rumfa rumfa, kanwa ta mi tafa tafa.
‘Yan mata ku yi tafa tafa, shanya ya cika rumfa rumfa.
Sanya ya cika rumfa rumfa, yaya ta mi tafa tafa.
Domin murmushi, dan nai armashi, ko kuka shan kishi. Buri na kwaɗe kayan ku saɓanin haka su san raina.
Ladabi zan muku, bauta zan muku, ko da kurkuku. Dan fa akwai na gaba shi babba, dole a bi shi fa ba ƙosawa.
Taron guguwa, in zan ƙwaruwa, ku ne za ku yi da kare ni, kun ji umarni na saurana.